الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 6 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda ya yi daidai da 16 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratu Saba'i ne ko? Aya ta 10, kamar yadda Mala Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
To, kafin mu ci gaba da fassara, akwai wani bawan Allah da ya turo tambaya ta wajen Malam Ibrahim Gaye. Yana cewa shi yana da yawan wasiwasi, wai me zai yi? Abin da za ka yi, ka daina wasiwasi, komai za ka yi, ka yi akan yaƙini. Idan yana samun ka a cikin sallah, kana ganin kamar uku kai ko biyu, to ka ɗauke shi a biyu direct kawai. Wato in kana shakka, da ka yi shakka irin wannan, ɗauke shi a biyu, sai ka ci ko abin da babu. Kuma kullum ka dage da karanta rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Sannan ka yawan karanta ayatul kursi da falaki da nasi, Allah zai raba ka da wannan. Allah Ubangiji ka taimake mu. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wala qad, kuma lalle haqiqa, atena Dauda, haqiqa mun ba Annabi Dauda fadalan, wata babbar falala, minna, daga wajen mu Allah. Wato kyauta daga Allah, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Da shi da ɗansa Sulaimanu, Allah ya musu baiwa. Don a wani ya ce wa qad atena Dawuda wa Sulaimana ilma. Allah ya ba su ilmi, da Annabi Dawuda da ɗansa Annabi Sulaimanu. To don haka sai Allah ya ce hakika mun ba Annabi Dawuda wata babbar falala, inji Allah. Daga cikin falalar, Allah ya ce ya ji balu, ya ke duwatsu. Malam, kaji girman iko a wajen Allah. Banda Allah, wa zai magana da duwatsu ya kuma ba su umarni? Allah ya ce ya jibalu, ya ku duwatsu, awibi, ku mai da al'amari, ma'ahu, tare da Annabi Dawuda. Idan Annabi Dawuda yana tasbihi, to ku ci gaba da tasbihi tare da shi. Malam, da Allah ku ji wata baiwa. Lokacin da duk Annabi Dawuda yake tasbihi, to tare da duwatsu yake yi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa tsaira, shi an raba shi da jibalu. Don haka wa tsaira ay mansubun ne li fi'ilin mahzufin taqdiruhu wa sakharna lahu tsaira. Sannan kuma mun kore masa tsuntsu, tsuntsaye, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ma tsuntsun, Allah ya ce tare da Dawuda suke yin ibada, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. A cikin baiwan da muka yi wa Annabi Dawuda, wa alanna lahu hadida, mun tausasa masa ƙarfi, zai bulbula shi, yayi moliyo, ya karkata shi, yayi kere-keren da yake so cikin sauƙi kamar ruwa. Malam, ku ji baiwa. Sai Allah ya ce masa:
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Na'am. Allah ya ce masa a ni'imar sabigatin. Allah ya ce Dauda, ka ƙera cikakkun riguna, ka ƙera saƙaƙƙun riguna, su ne rigunan sulke. Wa allamnahu san'ata labusin lakum ko liyuhsinakum ko litusinakum min ba'asikum. Mun koya masa saƙan rigan sulke wanda bullet baya kamata, ko kibiya ba ta kamata, ko mashi baya kamata.
In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace kuma idan zaka saka irin waɗannan riguna, wa qaddir fi sardi, ka gwada awun da zaka yi, shine qaddir fi sardi. Ana son tela idan zai ɗinka wa dogo, to ya gwada shi, kar ya yi ɗinki ya samu ya tsaya a ƙaurinsa saboda tsayi. Annabi Dauda, idan ka zo ɗinkin nan ka gwada wannan tsari, duk wanda za ka yi wa riga to ka tabbata ka gwada shi. Bala ashe tela in zai ɗinka maka riga sai ya gwada ka. Shi yasa ni mun ya mutum ya ce da na ganka ba na a'a, gwada ni, gwada ni. Yanzu za ka yi wa mutum wanda ba daidai ba, ‘yan uwa musulmi. Ashe tun asali ɗinki ya gwaji a gwada, ya gaji a gwada, a gwada tsawonka, a gwada faɗinka, a gwada wuyanka, a gwada daidai yadda zai maka, ‘yan uwa musulmi. Haka Allah ya ce ma Annabi Dawud alaihi salam, ya ce kuma wa amalu saliha. Annabi Dawuda, da kai da familin gidanka da jama'arka, ku aikata aiki mai kyau. Inni ni Allah da na saku wannan, bima ta'amaluna, duk abin da kuke aikatawa, basirun, ina kallon yanda kuke yi. Sai ya ce mana:
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر.
Ya ce:
وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه.
Sai ya ce mana:
ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wali Sulaimanar riha, shi kuma ɗansa Annabi Sulaimanu, Allah ya ce sakharna lahu riha. Wata ayan ta faɗi haka ko, tajri bi amrihi rukha'an haisu asaba. Allah ya ce iska muka kore masa a matsayin jirgin samansa. Wannan iska, Allah ya ce guduha shaharun, sammakonta tafiyan wata guda ne, sammakonta kawai. Warawahuha, dawowanta da yamma in an tashi aiki, shaharun, tafiyan wata guda ne. Malam, kaji jirgin sama. Allah ya ce wa asalna lahu ainal itri, shi kuma Annabi Sulaimanu mun tausasa masa marmarun dalma. Shi kuma zai yi wa dalma yanda yake so, ɗan uwa musulmi, yanda kasan zai mulkaɗa ruwa yanda yake so ba zai ki ba, to haka zai yi wa dalma, in ji Allah. Wa minal jinni, haka nan mun kore masa daga aljannu ma, man ya'malu, akwai wanda yake yin aiki, baina yadaihi, a gaba ga Sulaimanu. Annabi Sulaimanu na tsaye, aljanu suna yin aiki, suna aikin gini, suna aikin duk abin da Sulaimanu yake so su masa, bi ibni rabbihi, ai bi amri rabbihi, da umarnin ubangijinsa. Yace aljanu su yi wa Annabi Sulaimanu aiki, dole su yi. Wa man yazgi minhum, duk wanda ya karkace daga wannan, an amrina, daga umurnin mu Allah, inji Allah, su aljanin, Allah ya ce nuzikihu, mu Allah za mu ɗanɗana masa min azabis sa'ir, daga azaba mai tsananin kuna. Bala Allah ya kore masa aljanu suna masa aiki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce:
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Na'am. Sai ya ce mana:
اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
To gashi dai Allah ya haɗa Annabi Sulaimanu da aljanu. Ya maluna lahu, su aljanun suna yi wa Annabi Sulaimanu aiki, ma ya sha'u, irin abin da yake so a masa, min mahariba, daga abubuwa na dandan, wato na gine-gine, wato ɗakunan gidajen tarihi, kamar irin na Misiran nan, dogaye-dogaye nan da kuke hange, shine maharib. Ana gina su gidajen tarihi iri-iri. Wata mafila da mutum-mutumi, a gina zaki, a gina dorina, a gina giwa da dalma wanda Allah ya bashi, inji Allah. Wajifanin, su gina masa wato akosa na cin abinci, girman akosan kal jawabi, kamar dem, kamar dem, don aljanu suna cin abinci a ciki. Wa kudurin, da tukwane, rasiyatin, dogaye.
Manya-manyan tukwane wanda ake yi don a zuba abinci a cikin wannan akusa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Rasiyatin, dogayen tukwane. Allah ya ce i'malu ala Dawuda shukran. Ya ku mutanen gidan Annabi Dawuda, ku aikata aiki mai kyau zuwa ga Allah, ya ku mutanen gidan Dauda, shukran, don gode ma Allah akan wannan ni'ima. Wa qalilun, don yan kaɗan ne, min ibadiya, daga bayina, in ji Allah, ashakuru, masu gode wa ni'imata. Sai ya ce mana:
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته.
Ya ce mana:
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب، أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Aljanu fa suna nan suna ci gaba da aiki a wajen Suleimanu. Babu aikin da ba sa masa, gine-gine, hotuna da duk abin da ake buƙata a wajen Annabi Suleimanu, aljanu suna nan suna yi. Falamma qabaina alaihi mauta, lokacin da muka hukunta wa Annabi Sulaimanu mutuwa, lokaci yayi Allah zai karɓi ransa. Madallahum, ba abin da ya guda wa aljanu, ala mautihi, akan cewa Sulaimanu ya mutu, illa dabbatul ardi, sai dabban nan ta ƙasa, gara. Sai gara, gara ce ta guda wa aljanu, Sulaimanu da kuke wa aikin nan kuna ganin sa a zaune ko a tsaye a dogare da sanda fa, ku ba ku sani ba ya mutu. Gara ta gwada musu ai Sulaimanu ya mutu. Ta ina? Ta kulu min sa'atahu, ita gara ita ta zo tana cin sandansa har ta cinye sandar da ya dogara da ita. Wasu na ce a kujera ce da yake zaune da ita, gara ta zo tana cin kafan kujeran. To ko sandan ne dai ko kujerar ce dai, gara dai ta zo ta ci abin da Sulaimanu yake dogara da shi. Lokacin da ta cinye abun ya karye, sai Sulaimanu sai ya faɗi. Kawai sai aka gaggawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Falamma kharra, lokacin da gara ta cinye wannan abun da ya jingina, lokacin da Sulaimanu ya faɗi, kawai gagawa ta faɗi a ƙasa. A nan ne ta bayyana tiljinnu, aljanu suka bayyana. Ashe dama da ake ce sun san gaibi, ashe ƙarya ne. Nan ne ta bayyana tiljinnu, aljanu suka bayyana, allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun kasance suna sanin gaibi, malabisu fil azabil muhin, ai da ba su zauna a cikin azaba mai walakanta wannan ba. Lokacin da za a tashi aikin nan yayi, aljanu ba su tashi ba, suna ga Sulaimanu kawai a tsaye yana kallon su. An ninka malam, lokaci ya wuce, an yi ta zama kawai aljanu suna buga aiki, mai gidansu yana kallon su. Ashe ba su san gawa ce ba, ‘yan uwa musulmi. Sai da Sulaimanu ya faɗi, gawarsa ta faɗi, ya bayyana, aljanu suka bayyana, da sun san gaibi da ba su zauna cikin wannan azaba mai walakantawa ba. Ai da sun san mai gidansu ya rasu, ai da sun tashi aikin nan. Ba zai a ce gobe suna aiki, jibi ma suna aiki, kawai suna murza aiki ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال.
Ya ce mana:
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Na.
بلدة طيبة ورب غفور.
Yanzu kuma Ƙur'ani zai mai da mu kissa abin da ya auku a ƙasan Yaman kuma. Yanzu an gama da labarin Sulaimanu, kanun labarai ne, kun san labarinsa yana cikakke a cikin wata sura ne. Allah ya ce laqad kana li saba'in, kambin surar kenan. Haƙiƙa ya kasance a birnin Siba, fi maskanihim ko masakinihim, ko a wurin zamansu ko wuraren zamansu, aya, wata aya ta kasance a wannan wuraren zaman nasu, su mutanen birnin Saba'i. Allah ya ce jannatani, wasu gonaki ne guda biyu aka musu, an yaminin, ɗaya tana ta hannun dama, wa shimalin, ɗaya tana hannun hagu, hanya na tsakiya.
Malam, kaji gonakin da aka musu. Allah ya dasa musu wannan lambuna hagu da dama, hanya ta bi tsakiya. Allah ya ce ma wa'annan mutanen birnin Siba, kulu, ku ci, min rizqi rabbikum, daga arzikin Ubangijinku, amma fa washkuru lahu, ku gode masa, ku bauta masa kamar yadda ya ce. Su wannan gari na birnin Siba, Allah ya ce baldatun tayyibatun, baldatun khabarun li mubtada'in ma'zufin taqdiruhu hadhihi baldatun tayyibatun. Wannan garin gari ne kyakkyawan gari malam, bai da tashin hankali, ba a fada, ba a tashin hankali. Allah a nan gaba ma zai ce mana ko kaya ba ta sukan mutane a wannan gari, babu maciji, babu kunama, babu kura, duk abin da zai barazana a mutane babu shi a wannan gari. Allah ya ce wa rabbun gafurun, shi ma kabarun li mubtada'in ma'zubin taqdiruhu wa huwa rabbun gafurun. Shi ko Allah Ubangiji ne mai gafarta laifin bayi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأكل وشيء من سدر قليل.
Wannan gari haka Allah ya musu wannan lambuna hagu da dama, malam, ana ci kamar yadda ake yi mana da nan da akwai wadata a nan ƙasar Najeriya. In an je kurmi ake cewa ko za ka samu gonan daji ne na goro ba mai shi, haka ne ko ba haka ba? Za ka samu gonan ayaba ba mai shi, za ka samu gonan lemo ba mai shi, tsira daga Allah. Amma yau duk zamani ya tafi da wannan abu, duk inda ka taba sai wani ya zo ya ce zai kai ka ƙara. To da ba mai shi mala, haka aka yi a wannan ƙasa tamu, shi asa ake kiransa kurmi kudancin nan. To haka Allah ya yi wa waɗannan mutanen birnin Siba, in ji Allah, suna cin ɗanyen kayan nan, suna cin arzikin Allah. Fa'aradu, sai suka kau da kai, kau da kansu saboda mugunta da suka yi wa marasa ƙarfi. Masu ƙarfi suka yi wa marasa ƙarfi mugunta, suka ga bai dace su masu ƙarfi suna ɗiban wannan kayan gona, marasa ƙarfi ma na ɗiba ba. Malam, ta wannan hanyar Allah ya rusa musu wannan abun, kowa ma ya rasa. Allah ya ce da suka wannan kau da kai, fa arsalna alaihim, sai muka sako musu sailal armi, magudanan dem. Wannan dem da yake ba da wannan sanyi, Allah ce sai muka balle shi, sai ruwa ya zo ya mulke wurin gaba ɗaya, abincin nan ya bushe. Kamar ka yi shinkafa ne ruwa ya mulke ta gaba ɗaya, idan ruwan ya janye fa a ta mutu, malam gali. Haka Allah ya musu a wannan wuri. Dam ya sako musu ruwan magudanar rafi, ya zo ya mulke wannan wurin gaba ɗaya, in ji Allah. Da ruwan ya janye, wa baddallahu, sai muka canza musu bi jannataihim, a madadin wannan gonakin nasu guda biyu, sai muka canza musu jannataini, da wasu gonakin guda biyu, amma su ba na ayaba ko na mangoro ko na gwaiba ba. Wannan da muka canza musu zawatai ukulin, ma'abota abinci ne, suna da abinci, amma kam'in mai barci, mai barci. Kai da kake shan ayaba da gwaiba da mangoro, malam, sai aka kawo maka wani abu mai ɗaci, malam, canji yayi muni, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kam'in kenan. Wa aslin, da wani abu na goruba, wa shay'in, da wani abu min sidirin, na magariya, kalili, shi ma ɗan kaɗan. Kai mai mangoro, mai ayaba, mai goba, mai apple, duk abin da ake so a ci mai daɗi shi kake ci. Yanzu an musanya maka da gwaiba, abin magariya da goruba. Malam, ai canji yayi muni. Eh, canji yayi muni, malam. Kai dai kana da mangoro, kuɗi mangoron nan irin na gonan nan, kana da lafiyayye, sai aka baka goruba a madadinsa. Canji yayi muni. Kun ji canjin da Allah ya musu saboda muguntansu, inji Allah. Kuma shi ma kalilin, ɗan kaɗan wanda ba zai ishe su ba. Yo ai ko goruban ne ko magariya ce, in yunwa ta kwabɗi mutum fa, Ai zai ci dole. To shi ma sai aka ba su kaɗan wanda ba zai isa ba. Malam, sai Allah ya ce,
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Eh mana.
وهل نجازي إلا الكفور.
Zalika, wancan mummunan canji da aka musu, inji Allah, jazainahum, mun saka musu ne, bima kafaru, saboda kafircewa da suka yi. Wa hal nujaza, ba wanda muke irin wannan mummunan sakamako, illal kafura, sai dai kafiri, sai wanda ya kafirce dama. Sai ya ce mana,
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير.
Ya ce mana,
سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Ga tarihin wurin, ga yadda Allah ya shirya musu. Da muka musu wannan gonaki guda biyu, waje Allah sai muka sanya bainahum, tsakaninsu, wa bainal qural lati barakana fiha, da tsakanin wannan alƙaryar da muka yi wa albarka. Dama ƙa'ida ne, yo ko bypass ne ya bi wajen gari, in aka yi tagwayen hanyar nan, bari a kwana biyu ka gani, za ka ga ana ƙaura ana gini a wurin. Haka ne ko ba haka ba? Malam, sai ka ga gari ya tashi, an gina, ya fi ma tsohon garin kyawu. To haka Allah ya musu a wannan gonaki guda biyu da suka zo dama da hagu ɗin nan, suka girga wani gari wanda ake ci ga su ga lambun, inji Allah. Shine wannan alƙariya ɗin, baraka na fiha ƙuran zahirata, muka kafa moto wata alƙariya bayyananna ga ta ga wurin, wa qaddarna fiha sayr, sai muka taƙaita tafiya. Ba sai ka yi tafiya mai nisa ba, da ka fito daga gidajen ku to shikenan ga wurin kawai, sai dai a ɗiba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce siru, ku yi tafiya, fiha, a wannan gari mai albarka, layaliya, dirare, wa ayyaman, da kwanaki, aminina, kuna cikin aminci. Babu ɗan fashi, babu kura, babu kunama, babu maciji, babu wani abu da zai tayar muku da hankali, kullum ana cikin aminci. Malam, ba ji daɗi ba? To ga abin da suka ce.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق.
Sai ya ce mana,
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To idan an duba wannan gari wanda ke tare da lambunan nan dai, malam, kowa ba sai yayi nisan tafiya ba. Da mai kuɗi da marar kuɗi da talaka da wanda ba talaka ba, kowa in ya fito sai ya ɗiba hankali a kwance. Faƙalu, sai suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, ba'id baina asfarina, ka nisanta tsakanin tafiyan nan namu da gidajen nan. Wato sai mai abun hawa kenan, wanda ba shi da abun hawa ba zai samu ya ɗebi wannan abun ba. Allah ya ce ta wannan hanyar wa zalamu anfusahum, suka zalunci kansu da kansu. Allah ya ce muka kekkece garin, muka tada garin, faja'alnahum ahaditha, har zuwa yau ɗin nan sai muka sanya su ahaditha, sai dai ai labarin su kawai, amma wurin nan an watsa shi har yau a wata yake, inji Allah. Wa mazzaqnahum, sai muka yayyanke su, muka kekketa su, kullum mumazzaqin, dukkan kekkecewa, babu sauran kowa. Mala, har yanzu wurin a bushe yake. Inna fi zalika, lalle cikin abin da ya aukun can fa, la ayatin, akwai ayoyi abin lura, li kulli sabbarin, ga dukkan mai yawan haƙuri, shakurin, mai yawan godewa ni'imar Allah. Malam kaji, ashe idan kai mugunta sai kai mugunta ka kona kanka. Ashe rowa, malam, da mugunta na hana wani ba ƙaramin illa ba ne ga rayuwar shi mai hanin, ɗan uwa musulmi, duniya da lahira. Sai ya ce mana,
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Kaji Iblis kenan, ashe ya raba wajen. Allah ya ce wala qad saddaqa alaihim iblisu zannahu, lalle haƙiƙa Iblis shedan ya gaskata musu zatonsa. Ashe shi ya zo ya shirya musu, bai kamata ku ku samu marasa ƙarfi ma ku samu ba. Malam ya zayyana musu wannan, fattaba'uhu, sai suka bi umarnin shi shedan din.
Illa fariqan, sai ɗan kaɗan, minal mu'mini, daga cikin mumunai, su ne wanda ba su bi shaiɗan ɗin ba, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة، إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك.
Sai ya ce mana:
وربك على كل شيء حفيظ.
Lokacin da shaiɗan ya zo ya ɓadda su, in ji Allah, wa ma kana lahu alaihim min sultani, ba shi da wata hujja da ya zo ya karanta musu. Kawai ya je ya musu zayyana ne kawai, ya zayyana musu, in ji Allah, sai suka bi shi. Allah ya ce haka ya auku illa li na alama, don mu bayyanar da man yu'minu bil akhirati, wane ne daga cikin su yake yin imani da ranar ƙarshe, mimman huwa min hafi shakkin, gane kuma wane ne wanda yake shakkan tashin kiyama. Wa rabbuka, lalle Ubangijinka ya Rasulallahi, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, hafizun, yana kiyaye da shi, yana ganin yanda abubuwa suke tafiya. Sai ya ce mana:
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Yana yin kirki. Qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi, Annabi Muhammadu, kace da su su kirayi, ku kirayi waɗanda kuke rayawa min dunillahi, koma bayan Allah. Amma ku sani, ko kun kira su ko kun bauta musu, la yamlikuna mithqala dharratin, ba sa mallake da misalin ƙwayar zarra, fi samawati, a cikin halittun da Allah ya yi a cikin samai, wala fil ardi, ko a cikin ƙasa, ba su da ko misalin ƙwayar zarra. Ashe in kun kira su kuka bauta musu, kun kira banza kuma kun bauta wa banza. Wa malahum, ba su da mi shirkin tarayya fihi ma wajen gina sammai da ƙasa da Allah ya yi. Ba su ba shi bulo ba, ba su ba shi ruwa ba, ba su dai da wani tarayya fihi ma wajen gina sammai da ƙasa da Allah ya yi, ko tarayya da Allah ba su taimake shi ba, in ji Allah. Wa malahu minhum min zahir, Allah ya ce daga cikinsu babu wanda ya zo ya taimaka ma Allah wajen aikin da zai yi. Don haka ashe duk wanda ya kira irin wayannan mutane ya kira banza, wanda ya bautawa irin wayannan ya bautawa banza, in ji Allah. Sai ya ce mana:
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Ya ce mana:
حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Ya mana. Allah ya ce idan an tsaye da wannan kiyama, wala tanfa'u shafa'atu, ceton da ake cewa za a yi, za a yi, za a yi, wala tanfa'u, ba za ta yi amfani ba, inda hu, a wajen Allah. Yo Allah ya kama, ta ina za ta yi amfani? Allah ya daɗe wasu, ya tsare su, ya riƙe su a matsayin sun masa saɓani da shi, malam ya kama su, to ta yaya ceton za ta yi amfani? A je a samu Allah a ce ya sake su, to waye zai je? A'a, Allah ya ce ba za ta yi amfani inda hu, a wajensa ba. Wato Allah na gaya mana ta hanyar Allah ya kama a je a kwata a sa a aljanna, aljanna ba za ta shigu ba. Eh, ƙwarai da gaske. Saboda wanda zai je ya karɓo ka, ka bincika kafin ya tafi, ya shirya aljannan da zai kai ka, kuma a bincika yana da ita. Domin in za ka karɓo mutum sai ka shirya masa gunda zai zauna, ko za ka ajiye shi, sannan ka ce to in ka kamo ka karɓo wani ga inda za ka sa shi. A bincika yana da inda zai sa shi, kuma a bincika aljannan da ake so a sa wanin nan shi ya shirya ta, yana da ita. To shi yasa Allah ya ce wannan ceto da suke rayawa in an tada kiyama ba za ta yi amfani ba inda ku a wurin Allah. Shiga aljanna illa liman azina lahu, rannan sai wanda Allah ya masa izini. Shine dan aljanna. Allah ne da kansa zai zo ya ce udkhuluha bi salamin.
Zalika yawmul khuludi. Ina yan aljanna? Su ce ga su. Allah ya ce ku zo ku shiga aljanna na yau ranar dawwaman ku ne a cikin gidan aljanna. Don haka Allah shi ke ba da izini, Allah shi ke ba da umarni a zo a shiga aljanna ga bayinsa. Wannan kuma zai auku bayan Allah ya gama shari'a tukunna. Kuma ma ba haka kawai za su tafi ba ma, a hakan ma bayan ya ce su shiga, zai ce ina mala'ikun rahama? Su ce ga su. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina mala'ikun rahama? Wayannan ƴan aljanna na gama musu shari'a, ku zo ku raka su gidajen aljanna. Amma sai Allah ya kawo wawun, ya ce kafin a kai su a buɗe aljannan, saboda ƙanshin aljannan zai riƙa iskansu kafin su zo. Shi ne amfanin wannan wawu. Allah ya ce a buɗe ta kafin su isa. ‘Yan aljannan kenan, kaji waɗanda Allah liman azina lahu kenan, wanda Allah ya musu izini su je su shiga aljanna, ya haɗa su da mala'iku su raka su. Yanzu saura kashi na biyu, kashin waɗanda nasara ba su samu nasara wajen awu ba, ‘yan wuta. Dama kashi biyu ne, wanda awunsu ya yi nasara, su kelinsu ya yi nauyin da Allah yake so, su ake haɗawa da mala'ikun rahama su raka su. Wanda kuma awunsu ya lalace ya birkice, in ji Allah, sai Allah ya ce ina mala'iku zabbaniyawa, gandirobobin tsaron wutan jahannama? Sai ya ce mali khazanati jahannama, matsaran wutan jahannama, kuna ina? Su ce ga su. Allah ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama. To koko ku zo ku kora wayannan kafirin da ba su yi nasaran awu ba zuwa ga wutan jahannama. Su futihat abwabuha. Kar a buɗe wutan jahannaman nan sai sun zo gab da ƙofa, saboda ba a so ta yi sanyi ko da kaɗan, don ita ta farfasa take yi tana kullun nan, ta kadu ta gayyazu min algaizi, tana kusa ta tsage saboda fushi, an kulle ta an ƙi buɗe ta, tana ce ina mutanenta. Malam, hauka take a kullun nan. Allah ya ce to kar a buɗe ta sai an zo da su gab da ita, sai a buɗe ƙofar. Ai kaga za su ji bala'i, kaji yadda ake musu su kuma. To a irin wannan halin Allah ya gama awu, wa za ka je ka kwato? Wa za ka je ka karɓo? Abu na awu, abu na kintse, wanda a kintse abun yake da tsari ake tafiya da shi, ba harigiro ba, ba hargutsi ba. Kuma kafin a yi awun nan sai da Allah ya ce jama'a nakun wal awwalina, mutanen duniya kakaf yau mun tara ku tun daga Annabi Adam har jinjiri, halittan ƙarshe daga shi ba sake halitta. Kai ka san jama'a ta taru a wajen Allah. Kafin ya yi awun ya ce to fa in kana lakum kaidun fakiduni, in kun san akwai hikima da wata dabara da za ku iya yi ku zaga ta bayan gida, ni Allah ya zama bangan ko balle in muku au, fakiduni, ku bin wannan hikima. Sai na za a samu dole a tsaya Allah ya yi au ya gama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ashe kenan Allah ya ce ceton da kuke tsammani ba zai yi amfani ba. Shiga aljanna a wannan rana sai wanda Allah ya masa izini. Ana nan ciki hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har lokacin da aka firgita zukatansu. Malam, kiyaman ta tsaya, shine firgita zukatan, an yi busa na ƙarshe, kaburbura sun tsage, an tashi. Qalu, sai su ce ma za qala rabbukum, menene Ubangijinku ya ce, mi yake faruwa, mi ya auku? Qalu, mala'iku su ce musu alhaqqa, Allah ya faɗi gaske. Ba a duniya an ce muku za a yi tashin kiyama ba? Su ce ai ita ce. Wa huwa al-aliyu, Allah shine maɗaukaki, al-kabiru, babba, laysa fawqahu shay'un, babu wani abu sama da shi kuma sai abin da ya hukunta a ranar kiyaman nan. Sai ya ce mana
قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Qul, Allah ya ce ya Rasulullahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya musu mana, man yarzuqukum, Da kuke bautan gumaka, kuke bautan waliyai, kuke bautawa wasu wanda ba Allah ba. Annabi ka tambaye su, man yarzuqukum minas samawati wal ardi, wa yake azurta ku daga sararin samaniya? Jama'a, wa yake mana ruwa? Dole a ce Allah. Wal ardi, wa yake azurta ku daga ƙasa? Yumbitu lakumuz zar'a, ya tsirar muku da tsirrai ku ci abinci. Malam, Allah ne. Kul, Allah ya ce ma annabi, ko su ansa ko kar su ansa, ka ce da su Allahu, Allah ne. Allah ya ce ka ce musu wa inna, lalle mu annabi da jama'an mu, au iyyakum, ko ku masu bautan wani abu, za a gane la'ala hudan, wane ne yake kai shiriya in kiyama ta tsaya. Au fi balalin mubinin, kuma za a gane wa yake cikin bata mabayyaniya in kiyama ta tsaya. Masu bautan Allah ne ko masu bautan wani Allah? Sai ya ce mana,
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Kul, ka faɗa musu ya Rasulallahi, ka ce la tus'aluna, idan kun ce mu annabi, annabi yake faɗan wannan magana, muna kan laifi, mun aibanta gumakanku, mun yi kaza, to in an tsaye da kiyama, la tus'aluna, ba za a tambaye ku amma ajaramna, game da laifin da mu muka yi ba. Wala nus'alu, ni ma annabi da shi da ni da mutanenmu, wala nus'alu, ba za a tambaye mu amma ta'amaluna, abin da kuke aikatawa ba. Kowa za a sakanka masa ne da aikin da yayi. Sai ya ce mana,
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
Kul, ka gaya musu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ce da su ya jama'u bainana rabbuna, idan an tada kiyama Ubangijinmu zai taro tsakaninmu. Bayan an taro mu, summa yaftahu bainana, ay summa yahkumu bainana, sannan ubangijin namu zai yi hukunci a tsakaninmu bil haqqi, da gaskiya. Ran nan mai amfani sai wanda ya je da gaskiya, ɗan uwa musulmi. Wa huwa al-fattahu, Allah shine mai tsananin hukunci, al-alimu, wanda ya san komi ya Allah. Sai ya ce mana,
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Ya ce mana, Qul, ka faɗa musu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su aruni, ku gwada mini, allazina, wa'anda, alhaqatum bihi, wa'annan da kuka riskar da su da Allah, shuraka, a matsayin abokan tarayya, kuka ce da su da Allah daidai wa daida. Malam kuji, Allah ya ce kalla, ba su da wani wanda ya daidai da Allah. Bal, ba haka ba ne, huwallahu, Allah shi kaɗai ne, ba shi abokin tarayya.
Gaskiya ne.
Al'azizu, mabuwayi, mai karya wanda ya masa tawaye, alhakimu, goni ga tsara dokokinsa. Ya ce mana,
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Ya ce mana,
بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa ma arsalnaka, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko ka nan duniya ba illa ka fatan linnasi, sai ya zama gaba ɗaya ga mutane, ba rage kowa ba. Gabar duniya a farkonta, yammacinta zuwa ƙarshenta, kudancin duniya zuwa farkonta, arewacinta zuwa ƙarshenta, duka gaba ɗaya mutanen nan zuwa gare su aka aiko ka. Inda annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kere wa sauran annabawa kenan. Bada dukkan annabawa da aka yi kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu mai irin wannan matsayi da wannan mukami, duk daraja irin ta annabawa. Dubi annabi Nuhu malam, sai da ya shekara 50,000 yana wa'azi, amma laqad arsalna Nuha ila qaumihi. Haka annabi Ibrahim, duk da darajarsa, baba addini, shi ya sa mana suna musulmi, har annabi Muhammadu sallallahu kai shi ya roƙi annabi Muhammadu ma a kawo shi.
Bayan ya gina Kaba. Amma Annabi Ibrahim ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Annabi Salihu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Annabi Hudu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Annabi Musa ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Annabi Isa zuwa ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Annabi Shu'aibu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Annabi Lutu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Zalkifilu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Alyasa'u ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Yunusa ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Dauda ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Sulaimanu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ila kafatin nas. Shi kuma Annabi Muhammad zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya. Don haka bai samu wani annabi a duniya ba daga zuwa Allah ya bashi duniyan gaba ɗayanta. Shine mai wa'azinta, yan uwa musulmi, inda ya kere wa sauran annabawa kenan. Don haka ya ce wa ma arsalnaka, kai ba mu aiko ka ba illa kafatan linnasi, sai don gaba ɗaya ga mutane, bashiran, ka zama musu mai albishir. Wanda ya bi ka, ya bi littafin da ka zo da shi, shine Qur'ani, in kiyama ta tsaya yana da aljanna. Wa nadhiran, ka musu gargaɗi, wanda ya kibinka, ya kibin littafin da ka zo da shi, in kiyama ta tsaya yana da wutan jahannama. Walakin aktharan nasi, sai dai mafi yawan mutanen duniya, la ya'lamuna zalika, ba sa sani haka. Sai ya ce mana
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, suna ce maka ya Rasulullahi, mata hadhal wa'adu, to yaushe ne wannan alƙawari na tashin kiyama, in kuntum, in kun kasance, sadiqina, masu gaskiya ne, alama ta kuluna, akan abun da kuke faɗa za a yi tashin kiyama, to wace yaushe ne da za a yi wannan tashin kiyama? Sai ya ce
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Kul, ka faɗa musu Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan wannan tambayar tasu, ka ce lakum mi'adu yaumin, kuna da alƙawarin wani yini, wannan alƙawarin wannan yinin idan ya zo, la tasta'khiruna anhu sa'atan, ba za ku yi jinkiri dangane da wannan lokaci ba ko da na saƙon ɗaya. Ka gaya musu in lokacin ya zo ko saƙon ɗaya ba za su yi jinkiri ba, za su tafi. Wala tastaqdimuna, idan ko lokacin ya zo saura saƙon ɗaya, ba za ku tafi ba sai saƙon ɗin ya cika, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce mana
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Shikenan, dama rigimar duka akan Qur'ani ne. Duk rigimar tun zamanin Annabi har zuwa yau, rigimar nan dai guda ɗaya ce dai akan Qur'ani ne. Malam, kafiran nan da suka buga da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙarshe dai ga abin da suka faɗa. Wa qala alladhina kafaru, wa'anda suka kafirta, kafiran nan sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, lan nu'mina bi hadha alqur'ani. Ba shikenan ba dai? Suka ce Muhammadu ya ce na'am, ba za mu yi imani da wannan alqur'ani ba. Ai ta ƙare. Dama rigiman kenan. Ba za mu yi imani da wannan alƙur'ani ba. Suka ce kai, bari mu gaya maka, ba ƙur'aninka ba ma, wala billazi baina yadaihi. Ba ƙur'aninka ya ce an saukar da Attaura, an saukar da Linjila ba, ka ce a ciki ko? Ya ce to, suka ce to da Attauran da Injilan da su duk abin da ƙur'ani ma ya ba da labari an ba mu yi imani da shi ba. Malam, kaji kafirai. Eh, banda kafiri babu yawan ƙur'ani haka har yanzu kuwa. Walau tara, Allah ya ce ƙyale su Annabi, walau tara, da za ka ga irin zalimuna, lokacin da wayannan irin azzalumai, mawqufuna, da za ka ga lokacin da aka tsaye da su, inda rabbihim, inda aibi ma'ana amama rabbihim, a gaban ubangijinsu. To da za ka ga yarji'u ba'dhum ila ba'dhinil qawla, Shashi suna magana, shashi suna mai da magana, shashi suna zagi, shashi na mai da zagi. Allah ya ce ga abin da za su faɗa a gaban Allah ɗin. Ya ƙulun lazina tud'ifu, wayannan da aka fi ƙarfinsu, almajiran kenan fa, wanda aka fi ƙarfinsu, Allah sarki, ba su da nasu maganan na kansu sai abin da malam ya ce. Za su ce lillazina takbaru, ga manya-manyan maluman nasu, su ce Allah shi gafarta malam, wannan fa a lahira ne. Ala gafarta malam, laula antum, ba don ku ba, lakunna mu'minina, da mun kasance masu imani da alqur'ani. Domin a duniya ku kace mana wanda ya bi alqur'ani ya zama mai tatsi ne, wanda ya bi alqur'ani ya zama Kala Kato. Mu ko da a ce mana Kala Kato ko mai tatsi ne, gara kar mu bi qur'ani. Malam, ku kuka hana mu bi alqur'ani a duniya. Malam, sai an yi haka. Kamar yadda kafiran nan suka ce lan numina bi hadha alqur'ani, to haka kuma za a yi wannan bayani kuma a gaban Allah.
Gaskiya ne.
Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka ce laula antum, ba don ku ba. Wai ka ji dai musulmi yana hana ka ka bi qur'ani. Don Allah ya kawo ma abun da zaka bi. Kawai ya kawo ma abun da zaka bi. Idan yana da wani uban littafi wanda ya fi wanda Allah ya saukar, to don Allah ya kawo ma shi ka bi shi mana. Musulmi fa, a kar ka bi, yayi za ka bi ƙur'ani kawai. To kai me kake bi? Me kake bi?
An ga maka malam.
Eh, jama.
Kafirin da suka gabata sun ce abin da ke gaba da Qur'ani ba za su bi.
Ba za su bi ba.
Su ma ba su kawo baya ba.
Ba su kawo ba.
Amma yau kuma aka samu baya.
Ya ka samu baya. Su gaba ai. Ai su ba su san ma an yi wani ba. Su na gaban kawai da Qur'ani ya ba da labari ma shi suka sani. Eh, mu kuma namu sai suka ce na bayan. Na bayan wanda Qur'ani bai maganan su ba. Ka ji bata basira. Su sun bi an can ma bata. To malam, kun ji abin da za a yi ranar kiyama. Laula antum, ba don ku ba, lakunna mu'minina. Ala gafata malam, da mun zama masu imani. Lokaci yayi ne? To malam Idrisu, an ce lokacin da za mu tashi karatun yayi. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da kuma sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu ala ya ba mu ikon aiki da shi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Abdallah. Gwani, da Allah ya tashe mu lafiya. Kai ku cire wannan abu.